Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Fizu Uba, wanda aka fi sani da Official, kuma sakataren ƙungiyar Arewa Comedian ta ƙasa. Zan yi amfani da wannan dama domin in tura wannan sako da ya na ga ya buwayi mutane, kuma abun ya zamto abun Allah wadai a ce ya musulma wadda take ikirarin musulma ce ita, take fatan ta tashi a tutar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce ta aikata wannan abu. To gaskiya wannan abu ba musulunci kaɗai ba kuma Kannywood kaɗai ya taɓa ba. Dole mu fito mu faɗi abin da kike yi wannan ba daidai ba ne ba. Sannan kuma halayen karuwai wanda za a ce mace 'yar tasha ko kuma mace mai zaman kanta ko ita bai kamata a ce ta aikata irin wannan abu ba. Saboda haka muke gargaɗa kunnenki da ki gaggauta tuba wa Ubangiji, kuma ki nemi gafarar Ubangiji, sannan ki nemi gafarar waɗanda kika ɓatawa, saboda wannan abu ya gama zuban miki da kima gaba ɗaya. A tunaninki ko hakan ne zai ƙara sa ki suna ko kuma wani abu, to wallahi tallahi Allah ba zai ƙyale ki ba, don wannan abu ya jawo an taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole ki ɗauki mataki tun a nan duniya, dole kuma ki ɗauki abin da kika shuka, dole ki ɗauki abin da kika girba. Saboda haka ki gaggauta tubar wa Ubangiji tun kafin Allah ya ɗauki rayuwarki, sannan kuma ki gaggauta nadamar wannan abu da kika yi. Kina ganin cewa nuna tsiraici shine yake ƙara dawo da stylon ɗin mutum, ko kuma a'a, yin iskanci shine yake ƙara dawo da stylon ɗin mutum? Lokaci ne wanda Allah yake arawa mutum, in ya wuce kuma sai kuma ya ga dama ya dawo ma da shi, in bai ga dama ba ya baka shi. Shikenan inda wasu sababbin jarumai suka fito suke haskawa, sai ki ga a wane za ta danne kike kuma baraki tsirara, shikenan sai ki dawo fresh ko kuma ki dawo an ganki. To wannan abu bai yi wa mutanen duniya daɗi ba, kuma bai wa mutanen Kano daɗi ba. Dan wannan abu ana kulla nan, ana toshe nan, sai wata sabuwa ta bullu, ana toshe nan, sai wani sabuwa ya bullu. Shine yasa ake ganin kamar cewa waɗannan da suke kirarin cewa suna koyar da tarbiyya dukkaninsu ake musu kuɗin goro. Dan lillahi wa rasuli, akan wannan abubuwan da ya rinka faruwa kan matan da suke a Kano, dukkanin abin da aka ce wa ɗan fim ma zai iya yin fiye da wannan. Saboda kin gama zubarwa da mutane kima, kin gama zubarwa da mutane daraja. Wannan abubuwan da kuke yi na yanzu wanda yake sa ake taɓa mutuncin manzon Allah, ko kuma ku yi abin da za ku yi kirarin cewa kun yi wani abu wanda za ku jawo wa mutane zagi, shikenan fatan ku, burin ku shikenan, abin da kuke buƙata ku yi kenan. Su kansu mazan ai suna haƙuri. Akwai wanda ya yi suna fiye da yadda ake tunani, amma da abin ya dawo ya haƙura, ba sai ya tsirara ko ya tsaraici ko sai ya yi wani iskanci zai dawo ba. Idan Allah ya ga dama i dawo ma da shi, sai i dawo ma da shi, ka ci gaba da yi. Mutane nawa ne sun tafi an manta da labarinsu, ko kuma mutane nawa ne suke kan ganiyar yin abu ba a kallon su, an ma wuce su? Sai ke yanzu kawai ki zo ki rinka yi abin iskanci, abin da duniya za ta yi Allah waje da masu irin wannan halayen. To wallahi ki gaggauta tuba wa Ubangiji, in kuma ba haka ba, wallahi tun a duniya sai kin fara karɓa abin da kika girba. Mutane da dama waɗanda sun ɗan biyo irin waɗannan hanyar da kika bi, kin ga inda duniya ta juya musu baya ta kuma mayar da su. To don saboda haka, tun da raguwar kimarki da raguwar mutuncinki a idan mutane, ki dawo ki nadama abin da kika aikata, kuma ki ba wa duniya haƙuri, ki nemi kuma gafarar Ubangiji akan abin da kika yi yasa aka ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bara kuma ka ji kai kuma masu yin wannan abu, ku sani cewa dukkaninku a cikin mutanen da kuke nuna ɓatanci ga fiyayyen halitta wanda aka yi duniya domin sa, ko kuma aka yi komai da komai da kake ganin sa, har ka kai ga ka fito ka fara wani abun ka gane kanka, wallahi azim rabin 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 irin ku ba kai ba. Saboda musulmi da musulunci ya yi gaba, kuma musulunci tana kan gaba da kan kowanne addini wallahi a yanzu dai haka. Saboda haka idan kuma masu shari'a ne ko kuma masu wannan, ba ma za a ce muku idan ma masu shari'a ba, saboda ku gaba ɗaya jahilci ya gama lulluɓe muku kai. Sai dai kuma mu ce wallahi dukkanin irin matakin da musulunci ya ɗauka a kanku ya yi daidai, sannan kuma dukkanin action ɗin da aka ɗauka a kanku ya yi daidai. Wassalamu alaikum warahmatullah.